Sai ɗan amana shiri ne da ke bayyana salon jagorancin gwamnatin da ke gudana kan faifai, wato a tafin hannun al'ummar jihar Katsina. Gwamnatin jihar Katsina bisa jagorancin jagoran fita kunya Malam Dikko Umar Radda PhD CON ta amince da biyan kuɗin sallamar aiki, wato gratuity, ga tsaffin ma'aikatan jiha da ƙananan hukumomi. A ƙoƙarin gwamnatin na inganta rayuwar al'umma da taimakawa ƙanana da matsakaitan masana'antu ya sa ta ware kuɗi don ci gaban shirin KTKS. Haka zalika ta amince da biyan diyyar wuraren da ayyukan faɗaɗa hanyar da ta taso daga babban masallacin Juma'a zuwa shataletalen makarantar 'yan mata WTC Roundabout. A cikin adalcin gwamna Malam Dikko Umar Radda da riƙon amanarsa ya saka ya maido da tashoshin cikin garin Katsina da ɗakin karatun jihar Katsina, wato Katsina Library Board, a hannun gwamnati tare da yin adalci ga waɗanda aka hannanta masu a baya na biyan su adadin abin da suka kashe wurin gina sabbin wuraren. Kana gwamnatin ta amince da naira 20,000 ga masu sabunta rajistar filayensu don tsaron dukiyoyin al'umma. A ɓangaren ilimi kuwa, tamkar an miƙa kwari ne a hannun gwanin harbi, domin za a ƙara inganta makarantun Family Support da ke garin Katsina da Daura. Hausawa kan ce kyan alkawari cikawa, kamar yadda ɗan amana mai riƙon amanar al'ummar jihar Katsina yake gwamnati a buɗe ya zayyano ma al'ummar jihar Katsina abinda gwamnatin shi ta samu tare da bayyana yadda aka kashe su. Kana ya tabbatar da yunkurin gwamnatin shi na baiwa ƙananan hukumomi kashin kansu tun kafin hukuncin kotun koli. Malam Dikko Umar kenan, ɗan amana mai riƙon amanar al'ummar jihar Katsina a wannan makon. Naku har kullum Aliyu Shehu AS Mani ke maku fatan alkhairi tare da fatan Allah ya zaunar da jihar Katsina lafiya da ƙasa baki ɗaya. Sai mun haɗu a wani makon.